أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 24 ko da biyar ga Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah yau za mu tashi hadisi na biyar a wasu hadisi na shida a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin, hadisu Abu Yazidin Ma'an bin Yazid. Abinda wannan hadisi yake cewa, wa an Abi Yazida Ma'an ibn Yazida bin al-Akhnas radiyallahu anhum, huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. قال كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها، فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد، ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Abunda wannan hadisi yake cewa, daga Abu Yazid Ma'an ɗan Yazid ɗan Akhnas, Allah ya ƙara musu yadda. Huwa wa abuhu, shi da babansa, wa jadduhu, da kakansa, sahabiyun, dukkaninsu sahabbai ne. Kala ya ce, kana Abi Yazidu, babana Yazidu ya kasance a kharaja da nanira, ya fitar da wasu ‘yan dinari, ya tasaddaku biha, dan yayi sadaka da su. Fawada'aha inda rajulin, sai ya ajiye ta a wajen wani mutum, fil masjidi, a cikin masallaci. Ma'an ya ce, faji'tu, sai na zo, fa akhastuha, sai na ɗauki wannan sadaka, fa ataituhu biha, sai na zuwa babana da wannan sadaka. Fa qala, sai ya ce, wallahi ma iyyaka aradtu, ba kai nake nufi da wannan sadaka ba, ma'ana ba kai na bawa wannan sadaka ba. Fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai kokensa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, laka ma nawaita ya Yazidu, ai niyan da kai ka riga ka samu ladanka, ma'ana tun da kai ka yi niyya kyakkyawa akan ba da sadaka, to an riga an baka ladan niyyarka. Walaka ma akhasta ya Ma'an, kai kuma Ma'an, abinda ka ɗauka ya zama naka, ma'ana tun da dai kana da buƙata kuma kana kusa da babanka, to wannan ya zama naka. Kai kuma wancan da ka ɗauko a matsayin zaka ba da sadaka ne, to shi kenan sadakar ka ta karɓu. Wannan yana nuna ƙarfin niyya har yau. Idan muka koma hadisi na shida, wa Abi Ishaqa Sa'ad bin Abi Waqqas Malik ibn Wuhayb bin Abd Manaf bin Zuhra bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayn al-Qurashi az-Zuhri, أحد العشرة المشهود لهم بالجنة. قال يتي جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى. Abinda wannan hadisi yake cewa, daga Abu Ishaq Sa'ad ɗan Abi Waqqas Malik ɗan Wuhayb ɗan Abdumanafi ɗan Zuhra ɗan Kilab ɗan Murra ɗan Ka'ab ɗan Lu'ai ɗan Al-Qurashi Az-Zuhri, ahad al-asharati al-mashhud lahum bil janna, ɗaya daga cikin waɗanda aka musu albishir da aljanna. Mana Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin wanda aka musu albishir da aljanna. Kamar yadda muka sani, akwai al-asharatul mubashsharuna bil janna, wayannan mutum 10 waɗanda aka musu albishir da aljanna. Sayyidina Abubakar yana ciki, Sayyidina Umar yana ciki, Sayyidina Uthman yana ciki, Sayyidina Ali yana ciki, Sayyidina Abdurrahman bin Auf yana ciki, Sa'ad bin Abi Waqqas yana ciki. Ma'ana faɗin cewa al'asharatul mubashsharuna ba yana nufin iya waɗannan 10 kaɗai aka musu albishir da aljanna ba.
Amma a cikin hadisi guda an jero waɗannan mutum 10 ɗin. To kaga jero mutum 10 cikin hadisi guda bai keɓe cewa mutum 10 ne kawai aka musu albishir a cikin sahabbai. Akwai wasu wanda aka musu albishir ɗin waɗanda ba sa cikin waɗannan mutum 10 ɗin, su ma an musu albishir da aljanna. Shi yasa wani malami ya rubuta a sahabbai 30 da aka musu albishir da aljanna. Shi ma faɗinsa cewa 30 da aka musu albishir da aljanna ya bijiro wanda ya sani guda 30 da aka musu albishir da aljanna. To kaga faɗin cewa al'asharatul mubashsharuna bil janna yana nufin wanda aka ambace su cikin hadisi guda ne. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin su. Kala ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'uduni, manzon Allah ya zo gaishe ni ama hajjatil wada, a shekaran hajin bankwana, min waja'in ishtadda bi, saboda wani ciwo da ya tsananta mu. Mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mun gaisuwan ciwo, ya zo ya duba ciwon da ke damuna. Fakultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni qad balagha bi bin alwaja'i ma tara, wannan ciwo ya kai mun inda ya kai kamar yadda kake gani. Wa ana zu malin, gani ni ma abocin dukiya ne, wala yarithuni illa ibnatul li, ba kuma mai gado na sai ƴata guda. Afa atasaddaqu bi sulusai mali, yanzu zan yi sadaka da sulusi biyu na dukiya na? Ma'ana idan na raba dukiya na kashi uku, zan iya ɗaukan kashi biyu in yi sadaka da shi? Kala ya ce la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qultu fashatar, to zan iya sadaka da rabi ya Rasulallah? Faƙala la, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qultu fathuluthu ya Rasulallah, to sulusi fa ya ma'aikin Allah? Ma'ana idan na kasa kashi uku, to in sadakar da kashi ɗaya, tunda ɗaya ce kawai ita ce wanda za ta gaje ni a cikin ‘'ya'yana, to zan iya ba da sulusi ɗaya bisa uku? Ƙala as-sulusu was-sulusu kathir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusin ma fa yana da yawa, au kabir, duk ma'anan su ɗaya. Innaka an tazara warasataka aghniya khairun min an tazarahum alatan. Yake cewa ka bar magadanka a wadace shi yafi alkhairi akan ka bar su, wato ka bar su a talauce. Ka bar su a wadace yafi ka bar su a talauce. Ka bar su a wadace yafi ka bar su suna bibiyan mutane. Ya takaffafuna nasa, suna bibiyan mutane. Wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah. Ka sani ba za ka ciyar da wata abin ciyarwa wanda kake biɗan yardan Allah ko kake neman yardan Allah da ita, illa ujirta alaiha, sai an baka lada a kanta. Hatta ma taj'alu fi imra'atika, har ciyar da matanka da kake, ma'ana loman da kake sawa a bakin matanka. Abinda ake nufi, hatta matarka da kake ciyar da ita, to ana baka lada a kai. Saboda haka wannan sadaka da yake tunani zai ɗauka ya bawa wasu daban tunda yassa guda ɗaya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada masa a'a, ya bar su dai a wadacin yafi. Ma'ana abin da ya bari su ci ɗin shi kansa sadaka ne. Allah ya ce fakultu ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ukhallaf ba'da ashabi, yanzu za a bar ni bayan sahabbaina, ma'ana ni zan saura? Kala ya ce innaka lan tukhallaf fata'amala amalan tabtaghi bihi wajha Allah. Ka sani ba za a barka ba, za ka daɗe ba, za a riga ka, fata'amal amalan, kai kuma ka ci gaba da yardan Allah da wannan aiki, illasdatta bihi darajatan, sai ka ƙara daraja da wannan aikin, wa rif'atan, sai ka ƙara ɗaukaka. Wato yan fahimci wannan yana batu akan to shekaru sun ja, to shekaru sun yi yawa, zai zama shine kawai zai saura bayan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada masa, to ai idan da za a bar shi a baya duka, a ce kowa ya tafi ya bar shi a duniya, shi kuma sai ya ci gaba da aikata ayyukan alkhairi, To wannan aikin alkhairin ba abun da zai ƙara masa face rif'atan, ɗaukaka, mana zai ƙara masa daraja da ɗaukaka. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin ku shine wanda shekarunsa suka yi tsawo kuma ayyukansa suka yi kyau. Ko yanzu ba gashi muna faɗa ba, mutane su yawaita faɗan Allahumma ballighna ramadana imanan. Allah ka isar da mu Ramadana da imani. Me yasa muke kwaɗayin Allah ya isar da mu Ramadana? Don saboda mu yi muwafaka da alkhairorin da Ramadana ta kunsa, saboda mu samu wannan falala na Ramadana, saboda mu yawaita ladanmu, mu yawaita ladanmu. Saboda ranar gobe kiyama akwai mutanen da za su je su ga kan ayyukansu wanda suka yi, idan suka kalli sakamakon da Allah ya ba su akan ayyukan, za su buƙaci ina ma su koma duniya don su riƙa aikata waɗannan ayyukan saboda su ƙara samun ladan ko su ƙara samun wannan daraja. Wato kaga kenan yana gwada cewa a'a, ashe mutum idan zai nemi tsawon kwana, zai nemi tsawon kwana don ya samu daman aikata ayyuka da yawa masu kyau. Ko? Saboda haka, to amma wannan yana bayuwa ga idan mutum kuma akwai jarrabawa cikin daɗewansa a cikin rayuwar, ma'ana jarrabawan za ta zama zai yawaita fasadi a ban ƙasa. Ko? Saboda hadisin abun da ya faɗa shine wanda kuma wato ayyukansa, wato ya daɗe kuma ayyukansa suka yi muni, ko? To kaga kenan idan mutum zai daɗin ya zama kuma mai fasadi ne a ban ƙasa, mai ɓarna a ban ƙasa, mai shuka mummuna a bayan ƙasa, to kenan gwanda a taƙaita masa rayuwan ba tare da aikata waɗannan abubuwa ba. Shi yasa lokacin da mutum bayi da lafiya, da farko dai idan mutum yana da lafiya, to zai daidaita tsammanin rahamar Allah da kuma fushin Allah, sai ya daidaita su, ya ji cewa fa Allah yana jin ƙayinsa, ma'ana Allah zai jin ƙayinsa, ya ji cewa fa Allah zai azabtar da shi. Waɗannan abubuwa ana so ka daidaita su daidai wa daida. Ka ji cewa fa Allah yana iya azabtar da kai, ma'ana Allah zai fa azabtar da kai. Ka ji cewa Allah fa zai maka rahama. Kar ka bar wani ya rinjayi wani daga ciki a lokacin da kake da lafiyanka kalau. Amma lokacin da ka faɗa cikin rashin lafiya, to nan kuma sai ka fifita tsammanin rahamar Allah akan fushinsa, sai ka fifita tsammanin rahamar Allah akan azabarsa a lokacin da baka da lafiya. To wannan kuma abin da aka fi so kenan. To saboda haka kenan idan mutum shekarunsa za su yi tsawo aikinsa ya yi kyau, to ana buƙatan haka. Idan mutum shekarunsa za su yi tsawo aikinsa ya yi muni, to ba a son haka. Shi yasa dukkan yadda rashin lafiya ya kai wa mutum, to kai tsaye ba zai ce saboda tsananin ciwo ya ce ya Allah ka ɗauki rayuwana ba. Kun sa akwai wanda idan ya je mataki na ciwo, ciwo ya kai ciwo, ciwo ya yi tsanani, to sai ya ce ya Allah gwanda ma ka ɗauki rayuwata. Saboda yana gani cewa in an ɗauki rayuwarsa watakila zai ɗan samu sassauci ko zai samu hutu. A'a, ba a ce haka, sai dai ka ce ya Allah in ka kasance rayuwata ita tafi alkhairi a gare ni, to Allah Ubangiji ka bani lafiya, ka ɗaga kafaɗa na kuma ka wanzar da rayuwata. Ya Allah idan wannan rayuwa tawa ba shine mafi alkhairi ba, ya Allah ka ɗauki rayuwata. To kaga wannan shine kayi istihara, ka nemi zaɓin Allah kenan. To kuma duk abin da Allah ya yi a cikin wannan ɗin to shine alkhairi a wajenka. Idan ya jinkirta maka, to dama jinkirin shine mafi alkhairi a wajenka. Idan ya ɗauki rayuwanka, to dama ya ɗauki rayuwan shine mafi alkhairi a wajenka. Na'am? To amma idan ka roƙi Allah ka ce Allah kawai ya ɗauki rayuwanka, ba ka nemi me in alheri ba ne, to ta yi kuma in an ɗauki rayuwarka kana gani saboda wahalan da ka faɗa ciki na jarrabawar rayuwa shi yasa ka yi haka, to idan ka je lahiran kuma ya fi muni fa, to sai ka ji ai kamar da a aljanna kake ma a duniya, ko? Saboda haka Allah ya mana mai kyau. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa babu wani abu wanda za ka ciyar da shi kana mai neman yardan Allah a kai face sai an baka lada a kai, sai an kuma ƙara maka daraja da haka, sannan kuma sai an ƙara maka ɗaukaka. Wala'allaka an tukhallaf Hatta yantafi bika aqwamun, ta yi idan aka barka a baya kuma wasu mutane da yawa za su amfana da kai. Sa'ad bin Abi Waqqas sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, ya amfana da manzon Allah kai tsaye, ɗalibin manzon Allah ne. To tun da kasancewansa ɗalibin manzon Allah kuwa, lallai duk wanda aka tsinci Sa'ad bin Abi Waqqas a cikin su, ko dukkan wata al'umman da aka samu Sa'ad bin Abi Waqqas a cikinta, to lallai wannan al'umma za ta ƙaru matuƙa. Saboda me? Almajirin manzon Allah ne, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da saboda haka za a samu saƙonnin manzon Allah ta wajensa da yawa, za a samu abun koyi daga wurinsa wanda ya koyo daga manzon Allah da take sharrantuwa da sharrin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To su suna ƙaruwa da Alƙur'ani, su kuma waɗanda ba su yi imani ba suna cutuwa. To kamar haka ne dukkan wani daga cikin sahabbai da ya saura a doron ƙasa ko a cikin al'umma, ko ka ce dukkan wani bawan Allah ko mutumin kirki da yake amfanan al'umma ko al'umma suke amfana da shi, to a lokacin kuma wasu suna cutuwa da shi, saboda idan babu shi to ɓarna za ta yawaita. Haka ne ko? Idan babu shi ɓarna za ta yawaita. Wannan kuma shine abin da shaiɗan kansa ya fi so kenan. Sai yake cewa Allahumma mdi li ashabi hijratahum, ya Allah ka tabbatar da hijiran sahabbaina. Sai ya ce wala taruddahum ala aqabihim, ya Allah kar ka sanya su su ridda. Ma'ana yana addu'a Allah ya tabbatar da digadigan sahabbaina cikin hijiransu, sannan kada ka sa su ridda, kada ka sa su koma baya. Wato idan muka lura da wannan hadisi, yana karantar da cewa shi wannan Sa'ad bin Abi Waqqas yana roƙon Allah ya tabbatar da hijiran waɗannan sahabbai. Sannan idan muka koma muna batu a game da wannan hijira a nan, sai mu ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya sa batun cewa barin Sa'ad bin Abi Waqqas, ina ake batun barinsa? Ana batun cewa barinsa a Makka, shauran sahabbai su koma Madina, ko kuma ana batun barinsa a rayuwar duniya, dukkan shauran waɗannan sahabbai a ce sun koma ga Allah sun bashi shi kaɗai. To kowanne ne daga cikin abin da ake faɗa, idan muka ɗauki muka yi jam'i tsakanin waɗannan zantuka, to zai ba da ma'ana a cikin kowanne ma daga cikin tattaunawar da malamai suka yi akan wannan batu ɗin. Sannan daga cikin abun da za mu ɗauka cikin wannan hadisi har yau, ‘yan uwa, za mu ɗauki cewa mutum ya bar magadansa a wadace ya fi ya bar su suna bibiyan mutane, suna neman abu a hannayen mutane. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa ko da mai gadon ka ɗaya, a ce mace ce, kamar yadda muka sani, mace idan ta kaɗaita ba ta ɗaukan dukiyar mutum duka, ba kamar namiji ba ne. Namiji yana ci da asibci, uba yana cin dukiya duka ta hanyar asibci, duka waɗannan suna mamaye dukiya duka. Amma ɓangaren ya ko ta mace, idan ta kaɗaita akan dukiya ba a bata duka, za a bata haƙƙin da ya cancance ta a cikin wannan dukiya. Abin da ya saura kuma sai a duba me ya fi cancanta da wannan dukiya. In da ne sai a mai da shi baitul mal. To a yanzu kuma ba mu da wani baitul mal, sai a koma sai a ga to me ya fi dacewa a yi da ita. Wataƙila a cikin dangi ai akwai gajiyayyu, ko a cikin dangi akwai mabukata, a cikin na kusa akwai waɗanda suke da buƙatan a taimaka musu. To sai a duba cikin waɗanda suka fi kusa ɗin. Dalili saboda kullum ita dukiya tana kallon kusanci kafin ta tafi nesa, amma da sharaɗi fa kusancin ya zama kuma akwai buƙata. Duk da idan muka koma kuma za mu ga wani lokaci akwai kusancin da ba ta buƙatan kana da buƙata ko ba ka da buƙata, na'am, kana da dukiya ko ba ka da dukiya, ko kana min khairin Falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Duk abin da za ku ciyar in dai na alkhairi ne, falil walidaini, to ku fara da iyaye, walidaini iyaye, wal aqrabina sai makusanta, wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai. Kaga ayar ta ambaci iyaye, sannan ayar ta ambaci aqrabin makusanta, yayu, kanne ko, sannan wal yatama, sannan ayar ta ambaci marayu. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya ce indi dinar, ina da dinari. Ya ce anfiqhu ala nafsika, ka ciyar da kanka. Shi yasa dukiyar da kai ka samu ko ka mallaka, kai ka fi cancanta da ita da farko. Akwai wani lokaci ana samun ɓangaren mata da yawa, idan ka samu kuɗin da za ka iya sayan riga ko ka sayi sutura, amma ba ka da kuɗin da za ka saya mata, idan ka sayo naka sai ta ce ina nata. Haka ne ko? To ba haka ba ne. Ko kuma ka sayo takalmi sai ta ce ina nata, ya baka saya mata ba. Ko ka sayo menene ta ce ina nata, ya baka saya mata ba. Haka ba ne. Da ya ce indi dinar, ina da dinar, ya ce anfiqhu ala nafsika, ka fara da kanka. To sai kanka shine farko kenan. Dukiya kai ka fi cancanta da ita da farko tukuna. Sai ya ce indi akhar, ina da wani. Kenan wannan ɗin na ji zan yi na wa kaina, to amma akwai wani kuma. Ya ce to anfiqhu ala waladika, to ka ciyar da ƴaƴanka. Na'am, to bismillah. Wa alaikum salam.
Malam, wannan ya ƙunshi kamar wanda ake yin magidanci ne.
Na'am.
Abincin gida daban, aka masa abinci kuma daban.
Eh, haka ne.
Haka yayi?
Eh, ƙwarai da gaske, in kana da dama kana iya haka. Wato abinda nake fahimta, wato kamar wani mai gida hala yana ɗan bukatan wani nau'in abinci, amma idan an ce za a haɗa abinci mai kyau duka, haka ne ko? To hala ba zai iya ba. Ko ba haka ba ne? To amma sai a ɗan masa wani a gefe kaza kaza, ƙwarai da gaske. Na'am, to shekaru suna tafiya, ko ba haka ba ne? Shekaru a matsayinka na mai gida, shekaru suna tafiya. Kuma idan ka ce dole sai ka saya wa kowa da kowa, wallahi dai ka mutu baka yi ba. Ko ba haka ba ne? Yawwa, to amma su ma cikin ƴaƴan kowa da arzikinsa yake zuwa. Wata rana shi ma zai zo kan wannan, in Allah ya kaddara shi ne, ko in Allah ya kaddara shi a matsayin mai arziki mai wadata. In ba haka ba kuma wallahi tallahi kai bye bye da nama. Ko ba haka ba ne? Ai kai bye bye da nama kai. A to kana jiran kowa sai ya samu, ai akwai damuwa fa. Na'am? Yawa, gaskiya ne, a sosai, ƙwarai da gaske, haka ne. Yawa, haka ne, saboda kar mutum ya ce, a to ya ka sayo ni ba, kai kayi naka ni baka mun ba, a'a kai kayi ni baka mun ba, a'a ba ka'ida ba ne. Amma ina da shi, sannan ina da kuma yadda zan yi kai ma in maka, shikenan sai in yi kuma in maka. Kai ne ɗin mataki na biyu, number 2 kenan, ni ne number 1, haka ne ko? Ke ma in kin samu naki, haka ne. Duk da ma in muka koma a shari'a wani lokaci za mu ga shari'a na fifita hatta dukiyar mace akan namiji, wato sai a bawa namiji ƙarfin dukiyar matarsa. Kamar yadda kuma iyaye da ƴaƴa, uba yana da ƙarfin dukiyar ɗansa, da sarrafa dukiyan, da yin, wato da yi da dukiyan yadda ya so, kuma shari'a ne ta bashi daman haka. Duk da aje akwai waɗansu matakai da za a tafi, za a ce to uba shi kuma to sai ya yi taka tsantsan. Akwai wasu matakai da za a tafi kan haka ɗin. Amma duka insha Allah muna nan za mu zo kan waɗannan wurare. Amma dai muhallu shahid, ya ce wa manzon Allah ina da dinari, annabi ya ce anfiqhu ala nafsika, ka ciyar da kanka. Ya ce indi akhar, ina da wani, ya ce anfiqhu ala waladika, to ka ciyar da ƴaƴanka. Ya ce indi akhar, ya ce anfiqhu ala zawjatika, ka ciyar da matanka. Ya ce indi akhar, ya ce anfiqhu ala khadimika, ka ciyar da mai maka hidima. Ya ce indi akhar, ya ce anta absar, yanzu kai ka fi sanin inda ya dacewa kuma. Ko? Yanzu kuma zaɓin ya rage naka, kai kuma zaka ta dubawa.
To waye ya fi ɗan cancanta a wajena ni, ko ba haka ba ne? Yanzu kuma in na yi wa waye shi ya fi dacewa ni a wajena, saboda kai ka san waye kuma ya fi dacewa a wurinka, ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar yanayin iyaye hakan.
Na'am.
Shi mai gida yana raye kuma ya rarraba muku dabbobi.
Na'am.
To duk lokacin da ya yunkura sai ya yunkura ta gefe guda.
Na'am.
Ya ɗan matsa ta gefe guda ɗin sosai.
Na'am.
Kuma kana ganin kamar ɗaya gefen su ma ya kamata ya ɗan dinga ɗan Taɓawa ta can gefe.
taɓawa.
Ga halin da ka ɗan masa da shawari ko kuma ka dakatar da shi ko ya da.
Haka ne. Eh, wannan shawari ne. Shawari ne, idan wannan shawarin bai yi ba, to ana iya samun wanda yake daidai da ko cikin abokansa waɗanda yake tare da su, sai a koma a shigar da maganan jikinsa. Dalili, saboda kullum ita shari'a tana kallon uba akan ƴaƴansa ya yi ƙoƙari ya musu adalci. Adalcin nan na rabo ne, abin da ya bawa wannan ya bawa wannan, abin da ya bawa wannan ya bawa wannan. In wani abu ne kuma yake yi a kansu, to abin da ya karkata a kan hukunci ma wannan, to wannan ma ya yi haka. Na'am, shi ne irin haka ya faru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan haka. Annabi ya ce wa shi mahaifin, kana so su maka ɗa'a duka? Kana so su maka biyayya duka? Ya ce ina so su mun biyayya duka, ina so su mun ɗa'a duka. Ya ce to ka daidaita rabo cikinsu, ma'ana ka musu ka yi adalci cikin rabo. Na'am? Ta yiwu idan baka daidaitan ba, to in ka samu naƙasa daga ɗaya daga cikinsu, to kafin ka yi tunanin ya aka yi wane baya mun kaza, wane kuma yana mun kaza, a to kai ma wane ka fifita shi akan wane, ko ba haka ba ne? Eh, to ko da uba ne, to akwai shari'a inda take kallo a yi ƙoƙari a daidaita tsakanin ƴaƴa, saboda wannan shi zai ba da dama a abun nan. Duk da akwai wani abu kuma, misali wannan ita mu'amala ce ta daga na sama zuwa na ƙasa a cikin yara. Misali, ana abinci a cikin gida, zama matsala ba insha Allah. Aka kamar irin yara ƙanana haka, idan yaran suka yi yawa a cikin gida, za ga yara ƙanana haka, za ka zo ka rage abinci. Idan za ka rage abincin nan, to dukkansu za ka kira, ko kuma idan ka ba waɗannan ƙananan yara waɗanda su ne mafi ƙasa duka, zai zama matsala, ko kuma su ma dole sai ka daidaita su. A'a, wannan zai bayu zuwa ga tausaya, koyawa na sama zuwa na ƙasa a tausaya masa. Na'am, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, na sama kuma sai su tausaya. Malamai suka ce ku tausaya wa na ƙasa kamar shugabanni su tausaya wa talakawansu, shi kuma Allah sai ya tausaya musu. Wasu kuma suka ce a ku tausaya wa na ƙasa, ma'ana kamar su shugabanni ko iyaye su tausaya wa na ƙasansu, to su ma na samansu kamar shugabanni su sai su tausaya musu. Wato wannan zai bayu zuwa gaba laifi kenan, kamar irin su ma wa'yancan lokacin da suke ƙananan su, in an rage su ake bawa, to da suka girma ko to sai ake bawa kuma ƙannensu, kaga su ma sun samu wannan ɗin lokacin suna yara. Na'am, to kaga wannan ba zai zama matsala ba insha Allah. Ala ayi halin, hadisi na bakwai, wa an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhrin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ana ce masa Abdurrahman dan Sakharin a cikin zance da yake da ƙarfi, cikin zantukar da sun kai 30. Asalin menene sunan har aka samu zantuka 30 a kai?
Wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, amma lallai Abdurrahman bin Sakharin shahararren suna daga cikin sunayensa. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Allah baya duba jikkunanku, ma'ana ba ruwan Allah da jikkunanku, wala ila suwarikum, Allah baya ruwansa da suranku, da sura. Sura kamar sifa ce. Na'am, jiki zatin mutum shine jiki ko? To ba ruwan Allah da wannan. Walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai yana kallo zuwa ga zukatanku. Kenan abinda Allah yake kallo shine zuwa ga zukatanku. A daidai wannan hadisin, idan muka koma akwai wani hadisi da ya ce walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yana dubi zuwa ga zukatanku da ayyukanku. To a bisa wannan shi yasa ‘yan uwa, shi Allah ba yana hukunci da girman jiki ba ne. Idan wannan yana da jiki, to sai Allah ya kalli wannan a matsayinsa na mai jiki, saboda haka a ce to wannan shine ya karɓo a wajen Allah, ko to wannan shi za a tsammata masa ne alheri a wajen Allah tunda yana da jiki, ko kuma Allah baya kallon suranku, a'a ce wancan fari ne, wannan balarabe ne, haka ne ko? Saboda haka balaraben nan shine Allah yake so tunda ya sa shi ya zama fari. Da haka baƙaƙe duka duka ba su da wani abu kenan, ko kuma a ce baƙaƙe duka ba karɓaɓɓu ba ne tunda Allah ya yi su baƙaƙe. A'a, ba ruwan Allah da sura. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa cewa watan cewa yana kallon masu takawa ne ko? Ma'ana me wannan ayar take faɗa? Cewa Allah madaukakin sarki da yana lura da me? Da tsoron tsoro, ba ruwansa da wayancan mutane, ma'ana waɗanda za a ce za a hukunta su a bisa surorinsu ko kuma jikkunansu. Ma'ana kawai duk wanda ya zama mai tsoron Allah, to Allah yana kallonsa. To kamar haka ne ma wannan hadisi da ya ce Allah yana kallon abin da ke zukatan mutane. To wannan zai bayu zuwa ga kenan Allah ba ruwansa da jikkunanku, ba ruwansa da suturanku, sutura ko jiki, duka ba ruwan Allah da wannan. Ba ta haka za a gane mai taƙawa ba, ba ta haka za a gane mai tsoron Allah ba. Kenan za a gane mai tsoron Allah ta fiskar zuciyarsa da aikinsa. Shi yasa galibi nake cewa mutane su kula, kada ka je kana hukunta addini da suturan mutum ko zahirinsa kawai. Galibi mutane a yanzu idan ana so a hukunta ka a matsayin mutumin kirki, to sai a ɗauki zahirinka sai a riƙa baka hukunci. Farko mutane sai su ɗauki suturanka kamar wandonka, sai su ga ina ka ajiye wandonka, haka ne ko? Sai a zo ana hukunta ka da wannan sura, ana hukunta ka da wannan wandon. Ka ɗaga wandonka, to sai a ce to wannan alama ne na kai ahlus sunna. Ko kuma gemu, ko idan ka bar gemunka sai a ce to wannan shine alama na cewa kankat kenan. Da zaran ka bar gemu ka ɗaga wando, to shi kenan magana ta ƙare. Wallahi ba haka bane, ba haka bane. Wato abinda nake so mu fahimta, na'am, ajiye gemu da barin gemu abu ne mai kyau, a gane wannan da kyau, abu ne mai kyau. To amma mu sani ba wannan shine ƙwaloluwa ba, ba su ne kankat ba, ba su ne ma gaba-gaba ba. Da yawa akwai wanda ya bar gemu amma za ka same shi da ƙarya. Ya ɗangale wando amma za ka same shi da ƙarya. Ya bar gemu amma za ka same da cin amana. Ya ɗangale wando amma za ka same shi da rashin tausayi. Ya bar gemu amma ba kai ziyara wa ‘'yan uwansa. Ya bar gemu amma yana haddasa fitina iri daban-daban cikin al'umma. Ya bar gemu amma ga abubuwa daban-daban dai ba lissafi fa. Na'am? Shi yasa bari mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ana sifanta manzon Allah, abinda ake kawowa, zaka ji an ce maka mai gaskiya ne, sai a ce maka mai amana ne, sai a ce maka mai tausayi ne, sai a ce maka mai kunya, Sai a ce maka mai tawadu'u. Ka ji abin da ake faɗa, amma baka ji wannan sifa ɗaya daga cikin abin da ake faɗa a jiki babu wannan. Amma galibi mutane sun fi tafiya zuwa ga abin da ido yake gani, amma suka bar abin da kuma asalinsa an fi samunsa in mutum yana yin sa to don Allah ma yake yi, saboda ba a ganin shi a fili. Wataƙila mun gane maganar da nake faɗa. Yanzu kaga idan ka bar wandonka a sama, kaga ai ana kallo, ido ba yana gani ba. In a gano kai mai gaskiya fa sai an yi mu'amala da kai. A gano kai mai amana ne sai an yi mai mu'amala da kai. A gano kai mai tausayi ne sai an yi mu'amala da kai. A gano kai mai kaza ne, duka waɗannan sai an yi mu'amala da kai. Haka ne ko? To amma mutane galibi sun fi tafiya akan abun da ake gani a zahiri. Shi yasa kaga ita kanta wando ma da ake batu akai, ai manzon Allah bai taɓa sa wando ba. Na'am? Hadisi ya zo, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa da shi suka sayi wando. Abu Huraira har ya riƙo masa wandon. Suka dawo, amma ba ruwayan da ta tabbata cewa manzon Allah ya sa wando. Me manzon Allah yake sawa? Yana sa gyauto, kwarjalle. An gane aiko? Gyauto shine manzon Allah. Shi yasa mutanen Bangladesh zuwa India ɗin nan za ga suna koyi da wannan din. To in mun tafi sai mu ce to ai annabi ma bai sa ba, balle mu ga inda ya bari. Shi kuwa kwarjallen daga cikin sahabbai da suke sawa, daga cikinsu akwai masu jan wannan kwarjalle ɗin, domin sai na Abakar har jansa ma yake a ƙasa. Wata rana sai aka ce sai na Abakar, a ga abun da annabi ya faɗa fa, a gaban kuma annabin ake faɗa wa sai na Abakar wannan, da aka ga yana jan kwarjallensa. Sai na Abakar, sai manzo Allah ya ce to ai sai na Abakar bai nufin girman kai. To ashe kenan ko da wandon ma janta, to idan mutum yayi da girman kai, haka ne ko? Akwai hadisi da ya nuna manzo Allah wata rana ya fita zai tinkari jihadi cikin tafarkin Allah, sai aka yana jan kwarjallensa a ƙasa. To kaga wannan ma duka yana gwada ne kenan duka ana abin da ake korewa ma shine girman kai da jiji da kai. Ka sa shi kana jansa don ƙafafa da girman kai da jiji da kai. To amma yana gwada cewa kar a sa wando, a'a. Annabi ya ce wa ataziru wa tasarwalu wa khalifu ahlal kitab. Yace ku sa gyauto, ku sa wando, amma ku saba da ahlul kitab. To da annabi ya ce a saba da ahlul kitab, da muka duba sai muka ahlul kitab suna sa mai, suna sa wando ko gyauto. Ahlul kitab suke sawa, ina ji wando suke sawa ko gyauto ahlul kitab? To kiristas me suke sawa? Wando ko? To annabi sai ce ku saba musu. To da me za mu sa kenan? To ka gani yanzu zani ya kamata a koma a daura ba. Ya kuma eh sai mu koma mu daura zani kawai fa. To astaghfirullah, muhallu shahid dai ana kallon zuciya da aiki ne. Amma masha Allah, da ka bar gemunka a same ka da gaskiya, da ka bar gemunka a same ka da amana, da ka bar gemunka a same ka da tausayi, da ka bar gemunka a same ka da kunya, da ka bar gemunka a same ka ba mai cin mutuncin al'umma, da ka bar gemunka a same ka mai ɗabi'un manzon Allah, shi kenan sai a ce masha Allahu gemu. Ko ba haka ba ne? Amma in ba haka ba, to kun ga asalin shi gemu, a yi haƙuri, matsira ne daga kowane irin mutum. Shi gemu yana fita daga jikin kowa, ba wai gemu ana gane gemu in an ga gemu to an ga mutumin kirki ba ne, domin gemu yana fita daga kowa. Ko ba mu gane ba? Yana fita daga jikin Bayahude ma, ko ba a ganin sa a jikin Bayahude? Gemu har a dabbobi ana samun sa. Ko? Yanzu misali ka ɗauki bunsuru, bai da gemu? Ga rago, rago yana da gemu? Bai da gemu. To amma wanne ya fi kunya? Da rago da bunsuru ya fi, mai gemun shi ya fi kunya kenan. Ah, kaga wannan ya ce a. To ala ayi halin, wato duka maganar da nake faɗa shine da Allah mu kula duka dai. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gemu, kuma gemu abu ne mai kyau.
Ga wanda ya bari, haka ne ko? Amma mu sani cewa ba shine ƙololuwa na gane mutumin kirki ba. Ko ka ɗangale wando, wannan duk ba su ba ne. Kana iya ɗangale wando ka addabi mutane ma, kana iya barin gemu ka addabi mutane duka. Wannan kuma bai bari ba, amma za ka same shi ga amana, mun baka ajiya, ka ajiye da kyau, ko ba haka ba ne? Ga tausayi, wanda ita ce ɗabi'un manzon Allah. Yace inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Yace iyaka an aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u na girma, kyawawan ɗabi'u na girma. Za a yi mu'amala da kai, ba za a yi kuka ba. Khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ka yi mu'amala da mutane da mu'amala mai kyau, ka zama mai yafiya, ko ba haka ba ne? Ka zama mai yafiya. To haka ɗabi'un manzon Allah. Kuma dama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abun koyi mai kyau ya kasance muku tattare da manzon Allah. Na'am, ba ni mantawa, a nan railway akwai wani masallaci a jikin wannan mangwarorin, akwai wasu mutane baƙi ne suka zo, sai suka samu akwai wani ustaz. Shi ustaz ɗin yana da ɗan matsala haka, yana da ɗan matsala, an gane aiko. To su da suka ga gemun sai suka ce to ya kamata ya ja su sallah. Da aka shiga masallacin suka ce ustaz bismillah, ya ce a'a. Suka ce a'a, bismillah, ya ce a'a. Ƙarshe dai da suka dage sai ya ce to, sai aka shiga sallah. To fa aka shiga sallah, da aka yi raka'a ta farko an yi lafiya, aka zo na biyu, da ya ɗago ya zauna sai ya ce assalamu alaikum a raka'a ta biyu. Da ya ce assalamu alaikum suka ce a saura raka'a biyu ustaz. Ya ce dama ai na gaya muku. Yawa, eh, dama ai na gaya muku, ka gani? To a nan wannan me suka kalla suka yi amfani da shi, ka gani? To kamar haka dukkan mu'amalar mu da zamantakewar mu da tafiyar mu, wallahi mu ɗauki waɗannan ɗabi'u. Wannan hadisi duka abin da yake karantarwa fa, Allah shi yana lura da zuciya, sannan yana lura da aikinka, zuciyarka, aikinka. Kuma zuciyar ma shine farko, don aikinka galibi aiki a zahiri ake samunsa. Shine wannan hadisi da ya zo yake batu akan menene musulunci, ya ce an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Ko shi kuma imani, an tu'mina billahi ko wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Haka ne ko? Yanzu ita kalmar la ilaha illallah, idan mutum zai faɗe ta, idan ya faɗe ta, kaga a zahiri ya faɗe ta, to sai ya yi inkarin ta a zuciya. Ta zauna? Ba ta zauna ba. Haka ne ko? Amma kenan mutane ne ka haɗu da su a hanya, azzalumai ne, suna so su cutar da kai, sai suka cire makami za su kai maka. Idan baka ce kai kaza ba, ma'ana sai ka faɗi kalmar da suke so kafin su barka, kuma kalmar nan in ka faɗe ta kafirci ce. To sai ka faɗe ta, amma zuciyanka na la'antan abu. Na'am? To don ka faɗe ta a zahiri shikenan sai a maka hukunci da ita? So saboda haka babban al'amari shine, shi yasa kaga hukunta mutane duka sai a yi taka tsantsan. Duk yadda kaga mutum yana tafiya, to kada ka rena shi. Na'am? Baka san tsakaninsa da ubangijinsa ba. Yanzu a nan muna zaune a nan, idan da za a bincika da yawa za ka ga wanda kana gani kamar da kai a wajenka kana gani shi ya fi kowa kusantar Allah ko? To inda an zo bincike kuma sai ga wancan ɓoyayye yana wasu abubuwa da ya fi mu nan duk kusa da Allah ɗin. Na'am? So saboda me? Asalin abubuwa musamman ma kaga yin abu don Allah, wannan shi kansa baiwa ne, baiwa ne. Saboda haka zaka ga mutum kana rena shi, ko kana ganin shi ba komai bane, ko kana ganin shi ba kowa bane, amma kuma shi ne ma Allah yake so. Saboda akwai sirri tsakaninsa da Allah, akwai sirri tsakaninsa da Ubangijinsa.
Saboda haka wanda kake ta kallon kamar su ne, su ne, su ne, Allah sai an je kiyama sai ka ga fa ashe ba haka ba ne. Na'am? To Allah ka sanya mu mu zamto ba masu rena jama'a ba. Allah kar ka sanya mu masu daga cikin masu rena mutane. Allah ka sanya mu daga cikin masu ganin laifukan mu yafi na kowa. Ran da ka wayi gari kana kallon laifinka yafi na kowa, to a nan ne kuma za ka samu gyara. Ran da ka ji kafi kowa, to a nan ne kuma za ka samu matsala. Don hanyar gyara ma ba za ta samu ba. Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladansa. Insha Allah wannan karatu da muke gabatar da shi ran Juma'a za mu aje irin wannan tsari sai bayan azumi. Insha Allah sai mu ci gaba da ɗora, saboda ina gani daga wannan Juma'a to wata Juma'a za ta dawo cikin azumi ne. Saboda haka in Allah ya sa da nisan kwana, to insha Allah bayan azumi to za mu ci gaba da ɗorarwa ko da sati ɗaya ko da sati biyu, duk abin da dai muka karkare muka gani shi ya fi dacewa. To insha Allah dai ko da sati ɗaya ko da sati biyu za mu dawo mu ci gaba da wannan karatu da muke yi. Abin da muka faɗa na daidai ka ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ka gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Wallahi ikon Allah, sai yanzu fa wannan ayar ta bijiro mun, na neme ta, na neme ta na rasa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoronsa. Ɗazu na yi ta neman ta, sai Hausa nake yi. Allah ya samu dace.